الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
يوم الأحد.
10 ga watan 1.
A'a, 10 ga watan 1 ya zamo hijir abin nan miladiya kenan, shine ya zama 2016 maulidiya.
Shekara ta dubu 29.
A'a, abin ya kusan karewa a wurinmu. 29 ga watan maulidi, hijira na 1437. Jiya muna cikin maganan ciyarwa. Shi ciyarwa, kar ka saurari Alhaji kadai, kowa gwargwadon ƙarfinsa ake ɗora maka kaya. Kana da 500, kai ma kana da haƙƙin ka ciyar. Mai ɗari kuma na da haƙƙin ya ciyar. Kar ka ce to ai ba sa cire, kai kana yi. Wa ma anfaqtum, duk abin da kuka ciyar, min nafaqatin, na ciyarwa, aw nazartun, ko kun sha alwashi, in dai an biya ni kuɗi zan sayi buhun masara 40 a rabawa miskinai, min nazarin, na alwashi na aikin alheri ba ta ƙasha ba, fa inna Allah, hakika Allah, ya alamuhu, yana sanin abin da kuke ciyarwa da abin da kuke shan alwashi a kai. Wanda ya ciyar ba don Allah ba da wanda ya nazarin ya yi abin nan alkawarin cewa zai yi aiki amma ba na kirki ba, alwashin da ya sha, taron su wa malin zalimina, azzalimai ba su da min ansarin mai ceto.
إن تبدوا صدقات فنعما هي.
Rago bai iya.
وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ونكفر عنكم من سيئاتكم.
Kaji ya saba maka ne.
والله بما تعملون خبير.
A sadakar akwai jawabi. Ya ce in tubdu sadaqat, a fili za ka tsaya kana raba abinci, kana raba masara, kana raba dawa, kana raba kuɗi a fili ko na kallo. Allah ya ce to bani ma dalla da irin yadda kai haka, haka kan ana son shi. Domin kai shi a fili za ce Alhaji tanku kan yana bayarwa. Wa in tukfu ha, in kuma ka zo a koye sai dare yayi ka ce man Sama'ila ga wannan bakin ka kanin kafanka, kullun naka a koye kake yi. Kuma wa tuktu hal fuqara, kana ba mabukata. An ce mabukaci wanda ka tabbatar yana buƙatar abin ka bashi. Allah ya ce idan yin haka ya faru fa huwa khairul lakum, lalai da amma ka dan bayyana don kada su ma da su ce to to mu da to ka ji ana ce to kai ka taba gani wanda ya ba, to shine zaka dan bayyana saboda gudun su ma da ma'azumi agogo bakin su kar su kai ka kasuwa santara, ka dan bayyana dai a ganin. Amma da ce da za a ba da shi a koyan fa huwa khairul lakum, ai ba ma wanda ya sani, shi mai shi ya sani. O Allah, wa yukaffir wa nukaffir, Allah ya ce wa nukaffir, za mu daura kankare an kun gabarin miyan sayyi'atikum, miyagun ayyukan ku in kun ciyar. Ciyarwa fa, ciyarwa, ciyarwa yasa ka nemi kuɗi. Eh, wallahu Allah bima ta'maluna, duk abin da kuke aikata, khabirun alimun, ya san komai, zai ba da labarin abin.
ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء.
Yaya aka ce? Me ya ce mallan?
وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله.
Hidi hidi. Mutai.
وما تنفقوا من خير يوفى
Naka kadai ka zo ka tsaya ka daka wa'azi, wani ya harare ka, wani ya ce yayi daidai, wani ma da ya ce yayi daidai ya ji ka faɗi wani abu ne da ya masa daɗi kawai, ba wai ya yarda da Allah ba ne. Allah ya ce naka kawai kai wa'azi, in ka gama wa'azi ka kwashi kayanka ka yi gidanka kawai. Laisa alaika hudahu, shirya ba hannunka yake ba. Walakin Allah, Allah ne kawai ya hadi zai kintsar da man ya sha'u wanda ya ga dama. Allahumma arzuqna bi zalika. Amin. Ma tunfiqu, duk abin da kuka ciyar, ciyarwa fa ake magana. Kar ka ɗauki ciyarwa kamar da na ga maka fa sai kana da buhu 40 ko 30. Kwanon awon ka uku, ɗiba shi ma a ciki, in an dafa a ba wani ya taɓa. Amma tunfiqu fa, duk abin da kuka daura ciyarwa min kairin na kuɗi, min kairin na lale, fali anfusikum, kun yi wa kanku ne. Amma tunfiqu na duk abin da kuka daura ciyarwa to ku ciyar da shi illa ga sai dai dun bidar wa jahillahi yardan Allah, wa jahillahi yardan Allah. Wa ma tunfiqu, duk abin da kuka daura ciyarwa min kairin na kuɗi, yuwaffa, za a ɗauka cika lada ilaikum zuwa gare ku. Wa antum ku masu ciyarwa, la tuzlamuna, ba a rage muku lada, la tuzlamuna, ba a rage muku lada, la tuzlamuna, ba za ku ciyar kuma a tawaye abin ba, kuma in ba ku ciyar ba ba za a ba ku ba.
للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم.
Dan shekara ya ce lil fuqara mabukata alladhina wa'anda uhsiru, an tsare su, ba su iya zuwa komi daga aikin yaƙi sai koyarwa, kasuwanci dai su fita su yi koli ba za su iya ba. Sai yasa ce uhsiru, ai an tsare su, ba su da aiki. Ah, in ana musulunci dole mu samu ticoci masu karantar da yaran mu. Kana ganin wasu a bariki manya ne, aikin sojojin tireni ne kawai na yara, haka a yan sanda, haka a immigration, ba su da aiki, su an tsare su ne sai dai su koyar. Malam a zaure za ka gan shi ya zauna ya tara yara sama da 300, sai ka zo shi ya ce ai don Allah yake, to kai ba za ka yi don Allah ba. A kawo masa yaro da majina ya yi kashi ya fitsari, ana alif yana mama na uban alif ake ce yana da haka ba dole ya alif din. Wai kuma ka ce yana yi don to kai ba za ka masa ba. Tur da kai kuwa. A'a, haka kowa ba tashi. Wani aka ce zama malam, wani ya zama dan kasuwa, wani ya zama dan damfara, wani dai gashi nan bayan bai karatun bai rawani ya sa gemu yana son yayi malantaka ko ba zai zamo ba. Fuqara alladhi wa khusiru, aka takaita su fi sabilillahi, amma suna aikin Allah. Shi Allah ba aikin shi kake ba, aikin banza kake. Allah ya ce la tadiuna, wanda ba su da ikon daraban koli, daraban tafiya, daraban dibida, wa idza darabtum fil ardi daraban tafiya, masdar din abin ma kawo fil ardi akan kasa, su tafi su koli bai yiwa. Ya hasabahumul jahil, kaji sunan goga wanda ke cikin duhu sunansa jahil. Duk wanda ya zo duniya bai san Qur'ani ba yana cikin duhu. Al jahil, jahili, waye jahili? Wanda bai san Qur'ani ba. Idan ka je jami'an Chicago, ka je America, ka je abin nan British, ka dawo, ka je wane ne, duk kana da ilimin wane ne. In an tambaye ka iska yanzu ya taso yana da ƙarfin kaza, yanzu ruwa in ya taso kiman lita kaza, duk abin da aka tambaye ka ka san shi. Ya ce to yaya tsakanin ƙauyen ku da Annabi Muhammadu? Bai san wannan ba. To yaya maganar Qur'ani in dire ana ɗan dubawa? Bai san wannan ba. To ka zo banza za ka koma a cikin banza. Sunan ka jahili. An da baka iya karatu Qur'ani baka yi jahili ne. Ya hasabahumul jahil. Wawaye suna zaton waɗanda ke zaune banda karantarwa da tarbiyyantar da mutanen nan aganiya an wadatattu ne mina ta'affuf. Musamman ka zo ka samu mahaddacin Qur'ani ya aske gemu, wata katuwar riga ya zuba, ga hula, wanda ko koyi sha da safe kawai da kunna.
Da ɗan takalminsa ya wanke kawai yana tattalawa. Sai ya kudu su ba minan nasi ma wallahu an qiblatin. Arama barka da ƙoƙari. Eh, shi zai tafi aljanna, kai wata zaka. To ganin da ya wannan adon sai ka ɗauka akwai wasu kuɗi. Eh, a kasa. Ba kullum na ga muku na arama Kano bai zo nan wuri ne sai shi na ba labari. Na masu muna hirar irin wannan. Matar ta ce masa, kai kullum ba a gane maka. Yace to ai inda ake samun abin ba yankewa yake. Yace to tun da kana ya ce ai shi yana bayarwa ba yankewa nashi. Yana fita kawai sai wani to shekaran jiya muke neman ya ce ana gida. Za mu irin baban gida ya kawo 50,000 mai naira 50 50 na ɗauri ɗaya. Yana dawa sai aje majaira a gaba. Sai ta ai na san munafinci ne kana da shi. Ai na san munafinci ne ai kana da shi. To gashi ya zubo kaya a wanki. Sai ta kuɗin wankin ma ban biya ba, nan da dai na biya. Shine ake gaya maka ya hasabu umul jahilu aganiya min ta'affufi. Abinda ake so riƙa bin kofan gida. Salamu alaikum. Arama Isa ne. So kaji masu da mace. To ai abu ta lalace ku. Ai abu ya lalace ku ke. Ka zauna inda kake ka kame da mutum ya taka ka cije shi. Ka riƙe Allah. In ana nan sai zai ga yar man lawan mai gyaran rishiyo ce yana so man lawan kuma Qur'ani. Sai ka ji ya fara za ku gan shi a jami'a hada sahu daidai. Matsiyacin ba Qur'ani ya kawo shi ba, yar man lawan sai kawo shi. Lokacin sai ce to mana roƙa mana Allah, kai kuma wawa sai ka ce ai ka ce kana shan rubutu. Ce to wannan wuri ba sai can tsakiyar dare. Hankali ya kwanta ake yi shi. To yanzu ya za ce za a samu 40,000 a wurinka? Sai ce ko 50 ma gashi. Amma aka samu irin su Malam Musa na wani sai ce a je kaza maka addu'a. Ni Allah ya ce ta'rifuhum, kana iya sanin waɗannan mutane bisi me hum, bisi ma hum, da alamar su. La yasaluna nasa, ba sa tambayan mutane ilhafa. Adalai ba ni kwabo, ba ni naira 1000 mana a babu. Don Allah ka ban naira 1000. A na ce maka ba ne. Don Allah ka ban. Da na ce su ba su na ci. Akwai wani abu da za a samu babu ce to sauka lafiya me shi zai kawo yanzu. Amma tun fi min kai duk abin da kuka sayar na kuka ciyar na lale. Ha fa inna Allah hakika Allah bihi da ciyarwan alimun alimun fa'ilun mai yawan sani ne.
الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Ina jin kai ni. Ji wannan aya na 274 aljanna direct. Alladhina wa anta yunfiquna ke ciyar da amwalahum dukiyarsu shede billaili cikin duhun dare. Sai dai ka ji an yi sallama, waye ce a ni da Alhaji cikin dare na baka ce zo ba ce a akwai matsala. Ku shiga ciki sai buɗe kayan jikin sai zuwa ma kuɗi ya rufe su to alga ta mana amana addu'a to sai ma ka ce ayi addu'a ai Allah ya karɓa. Billahi cikin duhu na dare, lai shine sirran cikin duhun dare, wannan haran ko da ini shine wa alaniyata. Da rana ka tsaya ba inda zaka je kayi karatun kayi takaran kayi izu 10 kayi izu nawa ka aje kayi wa dai na kayi shiru. A arma shi ana nan kusa shi ana nan. To ba yara to da sun tafi bara ce to ayi buhun shinkafa ne guda shida ko ma sai ya cire kato rigar banza auno ta zai da kaya shiga da shi sai a aje. To kaga yara da sun zo da yamma sai ka ji kawai ana kaburan kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Ara majira kai daidai. Amma kaji ana karatu ana komawa baya a shege ta shiga. A taimaka, a taimaka, a taimaka, a taimaka. Kada ka ce sai wanda ka sani wajen taimako, da wanda ka sani da wanda baka sani baka taimaka, Allah zai baka lada. Walahum ajruhum. Kaji masu ciyarwa suna da ladan su. Oh, lada sai ka aiki. Falahum Ajruhum, suna da ladan su, sai ta inda rabbihim. Sai ce magana nan zuwa tashin kiyama za su je wajen Adamu, daga wurin Adamu su je wurin Hudu, daga wurin Hudu su je wajen Salihu, daga wajen Salihu su je wurin Dauda, su je wajen Dauda a je wurin Suleiman, Suleiman ya ce shi ma ba zai iya ba, a tashi a je wurin wannan. Allah ce ba addini na ne ake wannan ba. Wanda ya ciyar da dukiya da daddare ko da rana kuma domin na, fala khawfun alaihim, ba wani tsoron an zo kawai aljanna. Ce hada yau wannan shine wurin, wala khawfun alaihim, kal qur'ani babu tsoro a kansu, wala hum ba su zame ya hazanuna suna bakin ciki ba. Ka tsoron lahira ba addini ba addina, to ranar bakin ciki ya kare, ya tabbata. Ashe idan an ciyar don Allah, maganan tsoro ba shi. In ka garan lahira mutum a rikice, to tun nan dama rikicin ya nema, ya nemi rikici, ya ɗauki maribari mugun kugiya. Ita maribari in an shirya ta a shirye, idan yaro ɗan shekara 2 zo buge itacen duk sai ta rude. Idan an je an zuba ta a ruwa, an fito rikici. Idan an zo an shirya ta ma rikici. To kaga ka nemi rikici, tarin ce maka kenan. Ka zo duniya ba qur'ani, baka iya karatun qur'ani ba, kuma ba wanda ya iya, kowa koyo yake. Sannan baka koya ba, baka ji ma fassara ba, balle kai aiki. Kai dai ka zo ne kamar shiru, to za ka koma kuma shiru, za ka tashi shiru a cikin wuta. Allah ya tsare mu.
الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس.
Me ya ce?
ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا.
Haka yake.
فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Hum. Jahiliya abin da ta sani kasuwa shine riba. In ka dan ba da buhunka guda ɗaya, lokaci yayi kun shirya da shi, ya mayar ma buhu biyu. Jahiliya abin da ta sani shine ciniki kenan. Riba shine ciniki a jahiliya, ninkin ba ninki. Yahudu ta yarda da sun yarda da wannan, Nasara sun yarda da wannan, jahilai yan noman ƙauye sun yarda da wannan. Wannan shine kasuwa ma, in ma ba wannan kasuwa ba ta. Zai ba da kuɗin ruwa, to zan baka 10,000, lokacin biya za ka ba da 20,000. 10,000 na ainihin bashin kuɗin da ka karɓa, 10,000, saboda yanzu na hannuna zan ninka samu ma sama da 20,000. Amma kaka gaya kowa. To wannan shine a ƙauye, shine a birni kafin zuwan musulunci. Kuma duk kasuwan ƙasar Larabawa wannan cinikin ake yi. Sai ga annabi Muhammadu ya dirko. Kai ka san ba za a daidaita ba. Kaman kasuwa ne, ana sai da kawa'idi, ana sai da ahadari, ana sai da ishimawi, ana sai da izziya, ana sai da Buhari, ana ci kamar kasuwan Kwari na Kano, shine kasuwa arewa. Sai ka zo ka sa lasifika, jama'a wannan gumaka da kuke sai da shi gumaka, ma'ana to sai da hali kuma yi aya ma ba za ka kawo ba, domin kayan gunkin da ake sayarwa a wurin sai Allah. Wani ma ba za a baka shi a fi don ka tambaya sai an dubi idonka, kana faɗan sunan littafin sai ce tsaya tukun, babu shi, amma za a samu maka, sai a zaunar da kai, a ta hira da kai, a gane da gaske kana cikin matsafan abin ko dai haka kawai ka zo ne. Akwai wani bafulatani mutumin mubi, mun je maka da shi bara wancan shekara, ka ce Ya je tambayan wani turare, sai Larabawa suka tsaye da shi suka ce haji, suka tambaye da kuma kai kake son turaren? Ya ce a aiko shi a kai. Suka ce to ba mu takardar ka. Suka karɓi takarda suka duba, suka ce to ka dawo gobe. Ya dawo da suka ce kira lamban wanda ya baka daga Najeriya. Da aka kira shi aka bashi, ya ce ba da su. Da ya magana suka ce to alhamdulillah, bari za a baka yanzu. Ya ce ka karɓi, ya ce na karɓi turaren na kai masa. 100,000 ne kuma ɗan kankanin kwalba.
Shi ya san amfaninsa.
Da a'a, karɓi su ma a samariya. Turare ne na neman duniya.
Kawai. To.
Ka gane? Allazina wa'anda ya'kuluna riba, masu cin ninkin ba ninkin, kuma sun ji suka ki bari. Allah ya ce la yaqumuna, ba za su daura tashi baran tashin kiyama lafiya lau. Illa face za a maka misali a duniya. Kama ya kuma lazi, kamar yadda wanda yake tashiwa, allazi ya tahabbatu shaytan, wanda shaytan ya buge shi min almasi daga farfadiya. Ai ka san mai farfadiya, mai farfadiya ko akan wuta zai fada, akan me ma zai fada, duk inda mai farfadiya abin da kama shi fadawa zai. To haka mai riba zai tashi ran tashin kiyama. Wannan kuma an ce maka kama ne, kama ya kumul lazi, kamar yadda wanda ya tahabbatu shaytanu, shaytan ke maki shi, kaji ya tahabbatu, yadda da shaytan ke maki shi min almasi, in ya dan buge shi sai ya faɗi, shine mai farfadiya. Haka mai cin riba zai tashi. Zalik bi annahum, da musulma cin riba, kalu sun ce innamal bayu, ciniki kawai, mutum in ma ba riba yana ciniki. Allah ya ce a'a, wa halallahu al-bai'a, Allah tuni ya halatta ciniki, wa harrama riba, ya haramta riba ninkin ba ninkin. Faman ja'ahu mau'izatu, wanda gargaɗi ya tawo masa min rabbihi daga Allah, ba minan nabiyyi ba, min rabbihi daga Allah, fanta sai ya hanu, falahu ma salafa, abin da ya wuce ya wuce, wa amruhu lamarinsa kuma ila Allah, yana hannun Allah, sai yadda Allah ya. Wa man ada, wanda ya komo ci gaba da cin riba, yana sallah, yana zuwa Makka, yana umara, yana haji, fa ulaika wa yancan ashabun nari, yan wuta ne, hum fiha khalidun, in sun shiga ba fita. In dai ka samu mistake a lahira aka ce mutum ya fada wuta, to ta kare kuma.
يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم.
Yace duk yadda dukiya ta kai, duk girmanta, duk fadinta, duk kaurinta, duk tsaron da aka yi mata, in dai da riba a ciki, to Allah zai halakar da ita. Da ya zo ka kula sai ce yamhaqullahu, Allah na halakar da an riba, dukiyar riba, wa yurbi, amma Allah na ƙara mai ba da as-sadaqatin, sadakoki. Duk mai ba da sadaka Allah zai ciyar da shi gaba, amma riba baya zai. Shi yasa zaka ji lokacin faduwan ya zo, in an ɗauki wannan gida a sayar ta karye, in an ɗauki wannan ya karye, ai ya sa kai kenan Allah zai rusa. Mata sadaka don Allah. Wallahu Allah la yuhibbu, bai son, shi bai riba ke magana, la yuhibbu, Allah bai son kulla dukkan kafarin mai yawan kafirci, kafarin mai yawan kafirci, azimin mai yawan laifi, shine mai cin riba.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Wuce Malam Suleiman. Asa asusun har abadan, asa asusun har abadan, ba gara ba zagon ji Malam Mika'ilu. Yace innal ladina amanu, lalle waɗanda suka yarda da Allah da manzon Allah da haske alqur'ani, wa amilu salihati, suka yi ayyuka masu kyau, Allah ka bana arzikin haka, wa aqamu salata, oh sallah manya, kaji tauhidi, daga tauhidi sai aka ce sallah, sai aka ce kuma wa atau zakata, suka ba da sadaka.
Wa atau zakata, suka ba da zakka. Wa atau zakata, suka ba da sadaka. A kaji ba fayin tabu wa aqamus salata. Me ce baka gaba? Wa aqimu salata wa atu zakata fa khallu sabilahu. Idan an ne ya zo ya ce ya musulunta, ya shiga la ilaha illallah, ya kuma tsaye da sallah, ya ba da zakka, ya zama dan uwa, ya zama dan uwa. Lahum ajruhum, suna da ladan su inda rabbihim, nan ga ubangijinsu. Wala khawfun, babu tsoro alaihim akan su ranar kiyama. Wala hum basama ya hazanuna, suna masu bakin ciki ba. In dai an yi yadda yake so to ba za a tafi ba. Na ga wani abu jiya, amma shekara 2 baya aka ce ya faru. Abin nan zai baka aya, zai baka ƙarfi, zai ƙara ma ka yi danƙon zumunci da Alƙur'ani. Ka riƙe Ƙur'ani, kar ka sake, ko yawo kanka je. A wani ƙasa da ake ce Naufal, Naufil in ji Bature, Balarabe kuma ya ce Naufal. Sun gina masallaci kamar namu nan, sun yi asumiya ƙato. Sai suka samu azurfa, suna so ya zama ƙoƙuwar kan azurfa ne ga baki ɗaya. Asumiya guda ɗaya suka yi ƙato, amma suna son ƙoƙuwar kan ya zamo kawai azurfa ne. Azurfa kuma sun gine shi. Suka je wajen shugaban ƙasansu suka ce ya taimake su da kayan ala na zamani wanda zai ɗaga wannan abin ya kai can. Ya ce, ba ku ce kuna ma Allah yake bari shi Allah ya kai muku sama. Ya kai muku sama. Ya kai muku sama. Suka dawo ransu a bace. Suka yi bacci, liman ma ya bacci. Liman yana cikin bacci sai mafarki manzon Allah ya ce masa, wannan abin da kuka yi ku je ku rufe shi da farin kyalle, ku kewaye ko ina, ku ci gaba da la ilaha illallah, mai la ilaha illallah zai kai muku sama. Ina cikin waya nan shekara 2 da ya wuce a shi. Su ko ba ɓata lokaci, sun yarda da Allah. Su karɓe suka ci gaba da la, kana kallo abin na tafiya ba wani ala, kana da na'urar da zai daga wani abin da zuwa sama. Ga shi na waya nan kawai sai tafiya. Sai kuka. Masu la ilaha illallah tun suna la ilaha illallah suka fashe da kuka. Kuma abin da burge ka, mutanen da ke can kan hasumiya suna so su karɓi abin su sa shi a ciki, abin yaki shi da kansa ya shiga kawai ya rufe. Ana la ilaha illallah. Ka su masu turo wannan abin? Ahlus sunna. Ba yan dariƙa ba, su suke turo da turo ma Ahlus sunna. Nace to, wato la ilaha illallah ne nace yanzu to shikenan. Nace la ilaha illallah ai naka same shi? Yace alqur'ani. Nace to alhamdulillah. Don la ilaha illallah bai tuba Buhari ba. Ko ya tuba Buhari? Ko Muslimu? Ko Turmuzi? Fa alam la ilaha illallah. Wa idza qila lahum la ilaha illallah yastakbiru. Na saka kiro musu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ba ga masallacin mu na idi idan liman zai tafi jiya, ba shiru ake ba, sai a cike gaban liman ko sarki ana subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar walillahi alhamd. Daga ji tsofaffi suna ta kuka. Wai shi wannan abin da aka ce duk bayan sallah mai sai aka ce sai shekara. A tsiyar kenan. Amin. To me kace da tijo?
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين.
Sharadi. Ya ayyuhal ladzina amanu, ina da jawo kullum. In zai kira aiki masu imani yake kira. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani. Sai ce ittaqullaha, ku tsoraci Allah. In dai ya kama fa maganar sakewa bai kama. Amma bai kama ba har ma shaɗan ce maka yake kai ka tsira. Wa zaru ma baqiya, ku bar abin da ya saura minar riba. Bayan ka gane akwai alkawarin ribanka na miliyan 3 a hannunsa, ka watsar da shi. Sai Allah ya ce in kuntum mu'minina, in kun yarda ba.
فإن لم تفعلوا فآذنوا بحرب من الله ورسوله. وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون
Me ya ce?
Dai ake magana amanu amanu. Yace to fa in lam taf'alu, idan ba ku bar wazaru ma baqiya minar riba in kuntum mu'minina, in kun ki bari, shine ya ce fa in lam taf'alu, in ba ku yi ba, fa azanu, a sanar sheku waye ku san cewa bi harbin kuna da wani yaƙi min Allah, za ku fito na fito a filin daga, ga Allah da manzo, ga ku da manzo, ma ga bai kada wani kawai. Wa in tubtum, idan kun tuba kun yafe, fala ku ru'usu amwalikum, ba na 20,000 na 40,000 na kanci zamanin ka na riba na barwa Allah shi, wannan magana ta kare, ba ni uwar kuɗi na kawai. Fala ku ru'usu amwalikum, kan dukiyar naku ne. La tazlimuna, ahir kar ku dai zalunci kowa, wala tuzlamuna, kuma ba za a zalunce ku ba.
وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة، وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Wani ba Allah Allah shi biya, Allah shi biya bukatarsa, Allah shi biya bukatarsa. To ka san halin jiya da na yau duka ɗaya ne. Yau akwai gobe babu, duka ɗaya ne. Karka ce ai halin jiya daban na yau daban. A duka ɗaya ne. Zai yiwu lokacin da kuka gane da kai da shi uwar kuɗin ma kake nema ya dawo, sai zama ba uwar kuɗin ba riba. Shi Allah ya ce wa in kana zu usratin, idan ya kasance ma'abocin tsanani babu kuɗin, uwar kuɗin ma bata samu, to wane maganar ba ka dai mun ji wa'azi yanzu kan dama dai 100,000 ne ka karɓa, za ka kawo 200,000. To a bar wannan magana, ina 100,000? Ya ce a yanzu ma 2,000 ma gagara na take, kasuwar ta tsaya. Ba na karatu a dakata masa, ba ce a yafe wani ba, ila mai sara ne zuwa sauƙi yanzu, in sauƙi ya zo ya biya. Allah ya ce ah, wa ta sadaku, da ma za ka ce kai na bar maka shi sadaka, kai da kun naku ne in kuntum ta'lamuna, in kun san sadakan ya fi ba.
واتقوا يوما ترجعون
A'a, bai yi min ba, koma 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 ba barbare abokin bafulatani.
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Yaya? Shi dai mai alheri kangon gidansa bai lalacewa, zuriyarsa bai lalacewa, shi kansa zai koma fari kamar da ya zo fari, kuma ba zai ga wahala a can ba har abada. Kuma sai ce wata ku yawman, ana dai jawo hankalin da mu almajirai da malaman da masu sauraron, ana jawo hankalinmu da matsoraci lahira, domin wannan ranan wanda duk ya ji kunya a ranan kuma shi kenan ta kare. Wanda kuma aka kunya aka ce masa ka tsaya yau ranan ku ne, wannan ya cafa. Da ya zo sai ce wata ku yawman, ku ji tsoron wata kuni min jayen fataha biye masa, ba wai ba a san kunin ba ne, saboda girman kunin da bala'in kunin ne. Turja kuna kaji ai wani ya mutu an kashe shi ne, ka taɓa ganin mutum ya kashe da ka kashe kan kota za ka an karɓi ransa dai, baka ji abin da ayan ya ce ba ne, turja kuna kunin da za a juyo da ku fihi cikin wannan kunin ilallahi zuwa ga Allah. Wata ku yau ku ji tsoron kuni turja'una wanda za a ɗora juyar da ku fihi cikin kunin ilallahi zuwa ga Allah. Summa sannan tuwaffa, ba wanda ya san adadin dan, sai ce summa tuwaffa, za a ɗaura ciccikawa kullu nafsin kowace rai ma kasabat ma fa'alat wa hum su dai mutane la yuzlamuna. Ka zo ka yi karatun Qur'ani a baka ladan mai da la'ilu. Allah bai yin haka, Allah bai yin haka. To ya mutu
يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه
na taro je ka kawai, ina jin ka, bari ta shan shayi. Me kace kabila?
Ce
واتقوا الله ويعلمكم الله.
Me?
والله بكل شيء عليم.
Allah ya saka da alheri. Allah ya kawo kuɗi da yawa da lafiya da gidaje masu yawa. A riƙa canja abin hawa kar a daɗe a kai. Na wata ko mai kira'a? Mai kira'a ko bari ta ban guda tara da to dai ne. Allah ya albarka. Za a ina jiran wasu. An ce in gaishe ku masu taron iyayen yara. An je da yawa sama da mutum 50, kuma an naɗa shugaba Isa Mai Yaji. Shugaba kuma ya ce idan an idar da sallah a tsaya a baya can, zai ma mutane jawabi na minti 5. Saboda haka da idar da sallar isha'i, don Allah a haɗu da kai ma da baka je ba, mu yi ƙoƙari bisa tsarin gyara wurinmu kamar da malamin Malam Ibrahim ya faɗa mana. Allah ya sa in an ji wata iyaha. To jama'a, ga Qur'ani gaban mu. Bai ce ya ayyuhal nasu ba, sai ce ya ayyuhal ladina amanu billahi wa rasulihi wa nuril ladzi anzalna. Masu imani da Allah da annabi da haske, iza qumtum ila salati, iza tadayantum, in za ku yi ma'amala na rubutun bidainin bashi ila ajalin zuwa lokaci musamman abin ambato, faqatubuhu, a rubuta bashi. Kamar tsakaninmu da kai, to tsakaninmu da mutuwa ba. Ai duka mu ne eh ne rubuta. Ya sa hannu wance, ya sa hannu wannan, ya sa hannu, magana ya kare. Kuma ba a yadda kai da ka karɓi bashin ma ka rubuta ko da ka bayar ba. Sai Qur'ani ta lamul amri wal yaktub bainakum katibun, a samu wani marubuci ya rubuta a tsakaninku bil adalin daidai. Shi wanda ya karɓa shi zai yi magana: na karɓi bashin Malam Mika'ilu 2,350,000 da kwabo 10. Kar a ce Malam Mika'ilu ya ce a 300,000 kawai, a rubuta 300,000. Wanda ya karɓa, Allaminul Gari, ya faɗa da bakin shi. Mai rubutu ba zai rubuta ce ban ji mai kace ba ne. 2,350,000 da kwabo 10. Nawa kace? Alhaji ba ka ji ne? In ta jadidi.
Nan ne ba. Kwarai.
Qur'ani ya ce wala ya aba katibun, marubucin kada ya ki an yaktuba, don rubuta ya ce kai ni ba na gaji. A Allah ce rubuta kama allamahu Allah. Ai Allah ne sanar da kai rubutu. Da ya ga dama da bai sanar da kai rubutun ba. Na kwanan nan wan Malam Ibrahim mai shinkafa, sunansa Abdulsalam, ya zo wurina a angonsu. Sai na ce masa akwai wani mutumin da shi ne marubucin wasiƙan kowa. Na mata sai ce Muhammad Bello, da mata da kowa, shi aikinsa kenan sana'ar rubutu, amma ba za ka ji sirrin wani zuwa wancan wa ba. Da ka zo layi ake shi ya iya rubutu, sai wacce ya tsaya can ya zo to wasiƙa zuwa ga Malamin Karu, kwandon tumatur ɗina da ya karɓa 200 da nawa, a gaya masa kuɗin ya iso wurina. Lokacin yayin goro ne, sai a rubuta a ba jirgin ruwa na kwanta ina ne a tafi. Ake sa rubutu muna ra za ka shi tas da safe da ya zo ya zauna shi kenan kawai duk yan dama yana da ga biro sun ja ga waye ga komi, in sallah ya shiga in ka gama kuma sai a dan bashi taro haka. Sai na tambayi ma wa mai shinkafa, na ce ai Malam Bello sunansa, ya kuma iya rubutu, don wani ya maka rubutu ba zai karantu ba. Falyaktub, ya rubuta, wal yumlil allazi alaihi alhaq, wanda ya ci shi zai yi shifta da kansa, ya karɓi kaza ran kaza ga watan kaza, shine yayi shifta, ma'ana ya faɗa da bakinsa. Nawa ka karɓa a wurin sana'a? Eh, na karɓi 658,000. Ban ji ba, a rubuta na rubutu. Wala yattaqillaha, ya tsoraci Allah rabbahu ubangijinsa, wala yabqas minhu shay'an, kada ya rage kobo 10. Ya ce a a 300,000 ne da hamsin da kobo 7 a kul.
Addinin mu da ba. Nasara ya ɗauki kayansa, har ma ya ce ka sa hannu, a ce a tsaya ɗauki idon ka banki kai haka. In za ka yi haka, ce a Alhaji bacci kake ji ne, open your eyes. Sai kai haka. You are stupid. A nan ya ɗauka. Kayanka ne, amma tun da baka sani ba, ya zama na wasu. Fa in kana allazi alaihi alhaqu, idan wanda ya ci kuɗin ya kasance safihan, wawa ne, sahoho, amma iya ka zama sahoho ne, au da'ifan, koko yana da rauni, au la yastadi, koko ma bai da iko, hawa na uku, an yi milla ya faɗi bayanin huwa shi, falyumlil waliyuhu bil adl. Sai a samu wani wansa ko abokinsa na gari, a ce to ka san bakin ɗasir ba wai fita yake ba, ana ya 300,000 ba zai iya ba, sai wansa ya zo 357,000 da naira 10. To shi an je faɗa 100,000 ko ma nawa ne kaban ne? La ilaha illallah. Kaga kai da ka bashi ba zai ka zo ka je ka kuɗin mu gani. Qur'ani manya. Wastashidu, su bi shaidu, shahidaini, shaidu guda biyu, min rijalikum, fa mazaje. Kai da kace da mace da namiji iri ɗaya ne, sha sha sha. Dan bokon wawa. Min rijalikum, namiji za a nema su biyu mazaje. Fa in lam yakuna rajulain, idan ba mazaje fa guda biyu, a samu farajulun, namiji guda ɗaya, wa mar'atani, da mata biyu. Ya ce yawa yawa, alhamdulillah, abu ya kyau. Ai ga Alhaji Ibrahim, to Rakiya da Hadiza, to sai ku haɗu. Mimman taradawna, waɗanda ku kuke da su, mina shuhada, su muku shaida. Dalilin kawo madan su biyu, ka riƙe mai sharhi, Qur'ani ya gama, ya ce an tabilla ihdehuma, idan ɗayan ta ɗaura bacewa, fa tuzakira ihdehuma al-ukhra, sai ɗayan ta ce a a, haba Hajiya Hadiza, kin manta talaka bai gwada lokaci, ƙarfe 9 na safe muka zo da alaja, ai kuɗin 300,000 ne da 50 da naira 10. Sai ki kuma suke ce 300,000 ne da 20, ina 30,000 da naira 10. Ta tuna ma ƴar uwarta. Ashe common sense da ƙwaƙwalwa ba iri ɗaya ba ne. Kai da zaka ce da batu da mata da maza duka ɗaya ne, kafiri. Wala ba shuhada, shaidu ne kan su ki, aikin Allah ne, idza ma du'u, idan an kiraye su. Wala tas'amu, kar a kosa, an taktubu, a rubuta shi baki 100,000, 10,000 ne, au kabiran, ko miliyan 10 ne, in dai bashi ne, ko 5,000 ne, a rubuta, kar a kosa. Don wata sai ka zama ce anya na karɓi bashin 10,000, ka san dan kada sai kamar Alhaji wani zai karɓi bashin 10,000 kuwa, sai a fito da takarda. Ran 1 ga watan 1 2015 da safe ƙarfe kaza ka zo da kai da Malam Mikalu da Malam Suleiman da wani mutum gajere mai ido ɗaya kuka zo nan. Sai dubi sa hannunka. Allah sarki, da Allah ka yafe ni. Ba su 10,000 su kawai. Shi Allah ya sa ya ce wala tasamu, kar ku kosa, kar ku gajiya wajen rubutawa, kankani ne ko babba. Zalikum, rubutawan, afsalu, shi yafi adalci inda Allah, a wurin Allah, wa aqwamu, shi yafi miƙuwa li shahadati, wajen ba da shaida, wa adana, shine kusar Allah tartabu, ba za ku yi shakka ba. Qur'ani sai zo da illa, sai ce illa an takuna tijaratan, sai da irin kasuwanci ne irin na su Musa, hadiratan tadiruna. In ya zo ya karɓi kayan leda a nan, zai zagaya cikin kasuwa ya sayar, ya ɗauko leda guda 10, jaka guda ya zagaya, ko na ya zagaya, ko turare ko mai ya zagaya. In ya gama, ya zo sai ya ba da kuɗin wannan, ya sake ɗaukan wani. To ko shi wannan ma ana buƙatar shaida. Bainakum falaysa alaikum junahun, wannan ka babu laifi, Allah taktubuha, ba za ku rubuta ba. Amma wa ashidu idza tabaya'tu, idan ya zo ya kakuri ya ɗauko katon biyar, ya zo ya biya kuɗin katon biyar ko katon uku, ya ce To a ƙara mun uku, ga biyu yanzu zan biyar. Sai a ce Alhaji Isa Mamuda ya kawo kuɗin katon uku da sauran biyu a wurin za a ƙara masa uku. Alhaja ya kawo duk sai an shaida wa mutane duk kaka zo kai ƙara rikici. Ba sai ai ba rubuta ba. Allah Qur'ani ya ce a shaida Alhaji, eh, Alhaji ya ga mu da ka zo da guda biyu kuma ka ƙara uku ka biya kuɗin shi. Akwai wani littafin da zai maka wannan bayani ba Qur'ani? Ka ɗauko littafin banza, littafin wofi. Allah ya ce wala ya zarra, kada ku cutar da katibun marubuci, wala shahidun ko mai shaida. A'a, kai abin da muka gaya maka ba shi ka rubuta ba. Mun ce maka katon 2,000, kai ka je ka rubuta mana katon 1,500. Alhali ba ku gaya mana ba. Kar ku cutar da marubuci ko kuma mai shaida. Wa in taf'alu, in ko kuka cutar da marubuci ko shaida, fa innahu fusuqun bikum, tsinuwar da lalacewar kanku zai koma. Wattaqullaha, ku kiyaye Allah. Ku ji wani karatu. Wa yu'allimukumullahu, Allah ne ke sanar da ku. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Wa yu'allimukumullahu, Allah ne ke sanar da ku. Wa yu'allimukumullahu, Allah ne ke sanar da ku, ba annabi ba. Annabi ke sanar da sako ne nashi. Allah ne ke sanar da ku. Wani lakani ne a nan sai kun je wurin su ma Sama'ila. Wallahu bi kulli shay'in, Allah bisa dukkan komi alimun, ya san komi. Mu je gaban mu tsaya ƙara gaban mu je.
وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة.
Yayi.
فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه.
A gaishe ka.
ولا تكتموا الشهادة.
A gaishe ka.
ومن يكتمها فإنه آثم قلبه.
Kusai.
والله بما تعملون عليم.
Mun dai sanar da taro in an tashi don Allah a saurari wannan taro na gyara karatun 'ya'yanmu, sai kuma sanarwa makarantarmu na sakandare mu dai muna ci gaba. In kana da 'yarka ta yi karatu a nan, ka zo a sayi fom kawai, ba maganan jarabawa, ta zo ta yi karatu, ta zo ta sayi fom 1,000. Amma in mun wuce sati biyu ko in ka zo kar ka ce mun cuce ka, ba za mu karɓa ba. Don yaran mu mun fara sa jarabawa, kuma Allah ya musu albarka, suna gane karatun fiye da inda kake zato. Inda da nake zaton su ma sun wuce haka. Ni na ga za su zama Larabawa ma su fi ka malami ka ido.
A to ni da mala ai dan
A kai ba larabe ne. Ka gane?
Kun ji malam.
Saboda haka a saya fom dai a zo, mu muna son yaranmu da suka gama a nan ne.
Gaskiya malam.
Don muna da bako guda ɗaya ne tal, duk da baki ɗaya wajen 15 ko 17 yaran mu. Kuma larabcin su ke malam gidi da ya shiga ke kan na ci malam gidi a ɗan taɓa yanzu kana da yara na fesa larabci na shiga ba da yin Hausa. A Hausa mamnu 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 ku kere ma ba. To ikura zai mana komi ikura zai yi Alaji. Eh? Wa in kuntum, in kun kasance ala safarin bisa halin tafiya, ba tafiyar banza ba, koli koli dan koli, kasuwanci koli kenan. Sai ce walam tajidu, gashi malam Mika'ilu yana buƙatar ka bashi bashin kuɗi, amma babu katiban marubuci, duk taron kuwa wanda ya rubutu ko kudari ne. Ah, baka ga wata ƙasa na Amerika ba na gani, ta je gaban ƙasan ta fito a kai sallar juma'a, ita ce limaniya, ta ce ana danna haƙƙin mata. To mazan da suka bi ta kaje sallar suka ce ta fi mu ilimi, mu da ma juma'a. Ta fitar ta ce juma'a kawai a tsaya alƙur'ani. Daga wata ƙasa ta zo ta buɗe musu juma'a Amerika, ta ce a tsaya alƙur'ani, tana ba da hujjoji. To dole ita ce liman mana. A da kuma Laminu ne zama liman? Shi ya gano?
Ya ba
Amma da a to kun tafi da yawa duk ba marubuci. To ana so kuma Musa ne fa na so ko Mika'ilu a bashi bashi. To me zai tabbatar? Sai aka ce to za a baka bashi.
Farihanu ya kawo jingina makabuba, yana da wani azurfa ko gold, zinari, wanda zinarin nauyinta zai yi 200,000. To shi kenan, tunda zai 200,000, a bashi 100,000. A je a aje, ba wai a hau ba ko amfani da ita, ai taimakonsa aka yi. Sai a je a aje. Ranar da aka zo Musa ne fa, to maganan 100,000 nan ce wallahi ta amina rantsuwa, ai ga zinarinka, sai a je a sayar, ka ɗauki 100,000 ka, ka miƙa mai sauran 100,000. Ai shi ne dalilin jingina. Yau a za a karɓi jingina ne ka karɓi abin banza? A to ka ba da 300,000 jingina, ka karɓi keke.
Sai bashi.
Ka aikin banza kenan. Ina ai ana karɓan abin da ya ninka wancan ne so biyu ko so uku saboda gudun hadari.
Lalle ka.
A kaza mu ne muke da hankali. Turan ai a nan suka sata. Duk abin da bature ya samu, ka faɗa min wani magana daga Egypt ne, daga Egypt kuma sai abin nan me Spain, sai Iraki. Ba inda suka yi sata kamar Iraki na ilimi. Duk duniya ba inda suka samu satan ilimi ka karanta a literature na Arab sai Iraki, daga Iraki sai Egypt, daga nan sai abin nan Spain. Shine Allah ya Abubakar kuma ya je Spain, ya dubi sun tara yan Andalus, littattafan musulmai suna ta bincike. Sai da mai binciken ya ce kittu tatil yawma min al-ayyam an na'khudha haula al-kutub wa yarji'u bihi ila bilad al-arab. Yace yumkin li'anna ajdaduna qad taraku zalika min qabl. Yace zai yi nan gaba za a zo a kwashe littattafan nan a mai da su inda suke. Sai ya ce eh, kakannin mu suka je suka sato wannan a yaki suka kawo nan, zai yi tunda kuma ɗauko shi muka yi. Shi kuma Dr. Aminu Dini da ya je wurin yana yi, yana so ya shiga da photocopy da kuma suka ce mun yadda ka dubi komai ka karanta, amma photocopy ba za ka ɗauka ba. Duk littattafan na nan, da na tsafi, da na addini, da na addila, da na yanayin sama, da na yanayin binciken ruwa, da na geography, komai na. Kamar yaro na wasu mun yi haka shi muna ƙaramin na koya mana adab a gida, sai na ce masa kaga madubin ido wannan mutumin Misra ya fara yi, court wannan mutumin Misra ne, jirgin ruwa mutumin Misra ne, doctor wannan mutumin Misra ya fara yi. Ya ce an yi ba. Sai da ya je da sai na aikinsa, sai ya haɗu da Balarabe. Bature ne zo yana gaya musu duk abin da ake a duniya an same shi na Iraki da Egypt da can. Da ya dawo ta cewa ba na ce ina jinka abin nan da ka faɗa na ta gariya ne. Sai ka je ka tambi shege a larabci karanta. Duk komai namu ne. Amma alaihu da naman kaza da doya da gwado da suka yi tsiya nasara, sai aka mana ishiriniya, aka yi mana alburda, aka yi mana hamziya, ana ta waken annabi kawai. Wajen science za a binciko na abu sai suka hana. Ka samu lada, ka zama mahaukaci tubura, ana aiki a can na ƙwarai, kana nan banza. Aka wayi gari idan mutum jinin wani ya shiga jikin wani haramun, annabi ya faɗa ba ruwan annabi. Masu bincike sun saba mata ka za ta mutu sai su duba jinin ka yaya yake, a ɗauko jinin da ya kama da wannan a zo a sa mata ta rayu. Tabu duk wannan ilimi namu ne wuce ne. Amma tun da mun yanzu ko kwamitin ba aka haɗa aka naɗa wani shugaba sai anya ba zai cinye ba. Ba za a fara tunanin alheri ba. Za ce anya ba zai cinye wani. A nan muka hallaka. Ah, Allah ke. An je ya fara. Ai ma mina ba dukun ba alan to ga wani babban. Idan ba a samu nan ba sai shashi ta amince ma shashi. Musa ne fa ya ce ni fa na yarda da kai. Kenan ka da ya to ba ni kuɗin. Babu kowa daga kai sai Musa sai Allah. Ka ji babban hadari. Fa in amina ba'dukum ba'd falyu'addi allazi uktimina amanatahu. Ya miƙa ba irin amanan da aka amince masa aka bashi. In lokaci yayi ya ce ga kuɗin nan dai da muka yi alkawari da kai ka bani jingina daga ni sai kai sai Allah. Idan ko ya hana sai Allah Qur'ani cewa yattaqillaha rabba, ya tsoraci Allah, wala taktumu Shahadata, kar a ɓoye shaida. Wa man yaktumuha, wanda duk ya ɓoye ta, fa innahu asimun qalbu, zuciyarsa ta zama mai laifi. Eh to, na ka ce na jinka 100,000 da na baka, waye shaidan ka? Wani wasa kake yi? To ina ganin zaka ɗora min wani laifi ne na banza. Waye shaidan ka? Ni fa ba na son irin wannan wasa. Me shi na ce in ka so ka ba nan da nake nan da shi da shi zai shiga ragaya, ajalin mai daki.
Ƙwarai kuwa, ta malamin za ga
Eh, za ga raƙumi a ragaya.
sai za su lima cikin.
A'a, ba shi za su sai ga su Shagari ai. Ranar da aka kama shugaban kasa ko babba ga shugaban tsaro yanzu da su a cikin ragaya ba.
Ƙwarai kuwa.
Ne ya shi ya fito ne, malami ne faɗa wannan shi. Ana wata tsiya, ana wani abu, ranar da aka samu raƙumi ya shiga cikin akulki zai gane. Sai ga Shagari a kurkuku an zo da shi kaga raƙumi. Ai kasan su manyan waliye ne ai. Idan babba aka ce ya shiga kurkuku, ai harka ta ɓaci. Ba ga alƙali da an zo da shi kurkuku sai ka ji suna cewa ku kawo mana shi nan. Wallahu bima ta'maluna alim. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir ya rabbi.